Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 41. Bayan wasu 'yan mintuna ta sauko downstairs tana kallon sa. Hassan nan bai buɗe idansa ba. Tana tafiya a hankali ta nufi window. Ta duba waje. Ta ga hanyar dusa kankara tana sauka. Dawowa falo ta tafi kicin, bayan wani ɗan lokaci ta fito da kwaf ɗin tea guda biyu. Ta tafi inda yake zaune ta tsaya tana kallon sa. A hankali ta ce, "Ga shayi." Buɗe ido yayi, sai kuma ya gyara zama ya ce, "Na aike ki kawo min shayi ne?" Ta wani kalle sa, sai kuma ta ce, "To ina kamar sanyi kake ji tun daga shi ka kasa tafiya?" Ya kalle ta ya ce, "Zan juye miki shayin nan a baki in baki matsa daga gabana ba. Baki kika fito da ni a cikin sanyin ba? Kin zata idan da je yana nan zan saurare ki ne? Ai shine wahalalle dama." Ta ce, "Ni ban fito da kai cikin sanyi ba. Tunda ba ciwa ne ka zo ba ai. Kawai kiranka ne na ce ka ce mutumin nan ya cire hoto na a Instagram, amma ban ce ka zo ba." Kallon ta ya dinga yi a wannan gabar kamar ya rasa abin ma da zai ce mata. Ta juya ta koma kicin ta ajiye kwaf ɗaya. Ta fito ta wuce sama tana riƙe da kwaf ɗin nata shayin. Still ya bi ta da kallo babu ko kiftawa. Kalisan na gama shan tea ɗin, ta kwanta ta rufe da duvet ta limshe ido, tana addu'a Allah sa kar ta fara mafarkin da zai firgita ta kamar ɗazu. Kamar wacce ta tuna wani abu ta buɗe idonta a hankali, ta ja wayarta tana dubawa ko housemate ɗinta ya biyo kiranta, bata sani ba. Amma sai ta ga bai biyo kiran ba. Har ta ajiye wayar, sai kuma ta sake ɗauka a hankali. Ta kunna data ɗinta ta yi login WhatsApp. Tun call ɗin da ya mata da safe bata ɗaga ba, bai ƙara mata magana ta WhatsApp ɗin ba. Kuma ya ɗora status da jimawa. Sauke idan da ta yi, ta kashe data ta ajiye wayar, ta gyara kwanciyarta. Nan da nan mood ɗinta ya canja. Duk inda ta so ta yi bacci kasawa ta yi. Sai juye-juye take yi har kusan ƙarfe 11 dare. Miƙewa zaune ta yi daga ƙarshe, ta cire duvet ɗin jikinta, ta ɗau jacket ɗinta ta saka. Sannan ta buɗe ƙofar falon a hankali ta fita. Sai dai a corridor ɗin sama tana kallon AJ da ke kwance kan three-seater. Idansa a limshe, don wutan falon a kunne yake. Ta fi minti 2 tsaye tana kallon sa, sai kuma ta juya ta koma ɗakin ta. Ta ɗauko ɗaya daga cikin duvet ɗin da jiya ya kawo mata. Ta cire farin duvet ɗin daga bag ɗinsa. Sannan ta fita daga ɗakin, ta sauka downstairs. Tana tafiya a hankali ta isa inda yake kwanci. Gida biyu ta linke duvet ɗin, ta rufa masa a jiki. Ba wai hannunta ya taɓa jikinsa ba ne, amma ta ji yanayin jikinsa da zazzaɓi. Tana rufa masa duvet ɗin ya cire daga jikinsa, ya wurgar ba tare da ya buɗe idonsa bai ce, "Get out, G." Sai kuma ya fara ƙoƙarin juyawa akan kujerar. Sai ga shi a ƙasan kafet ya faɗi tim. Rufe bakinta ta yi da sauri, ita kanta bata san me ya saka dariya ya taho mata ba. Dan da har jikinta yayi sanyi da ta fahimci cewa ba shi da lafiya. Amma wannan reaction ɗin nasa yayi mugun ba ta dariya. Cikin magagi yake cewa, "Ba na son haka Jawad. Me yasa kake damuna ne? Da Allah ka fita, ba da lafiya, mura nake yi. Da Allah ka taimaka maka ƙara min heater ɗin ɗakin nan kafin ka fita." Sai kuma ya buɗe ido a hankali yana dafe kansa da ya masa nauyi, saboda bai ji Jawad ya amsa masa ba. Ita ne kallonsa kawai take yi da mamaki. Gaba ɗaya cika da mamakin ganinta, ya fara bin falon da kallo. Sai kuma ya kalle ta ya haɗe ya ce, "Ke, fita ki ban waje." Bata san sanda ta dariya ba ta ce, "Ai to ba ni na faɗar da kai ƙasa ba. Ni kawai bargo na kawo maka sai na ga ka faɗo kan kafet." Ya ƙara ɗaure fuska ya ce, "Bace min daga gani, na wasa da ke ne?" Ta wani juya kai, sai kuma ta nufi stairs tana waigensa, har ta haura sama ta shiga ɗakinta. Sai sannan ta fara dariya tana mamakin shi kuma haka yake? Har bayan minti 30 Kalisat bata yi bacci ba, tana dai zaune a ɗakinta. Bayan wani ɗan lokaci ta miƙe a hankali ta ƙara fita daga ɗakin nata, tana leƙa downstairs. Bata gansa a kwance a falon ba, hakan ya saka ta fara saukowa downstairs. Ta kalli duvet ɗin da ya ajiye saman kujera da makullin gida, sai kuma ta kalli bakin ƙofa. Ta ƙarasa can ta murɗe ƙofar ta ja a kulle. Window ta tafi tana leƙa garage ta ga babu motarsa. Ta dawo falon ta ɗau makullin gidan, tana kallo ta ga ya cire guda ɗaya a ciki. Sai ta ji wani iri ganin bashi da lafiya, kuma still ya bar gidan a haka. Gashi snow ɗin raguwa kawai yayi. Ta fi minti 2 a tsaye, bayan wani ɗan lokaci ta ɗauki duvet ɗin za ta koma sama, ta ji vibration ɗin wayarsa. Duba-duba ta fara yi, amma bata ga wayar kan kujera ba. Daga ƙarshe sai ƙarƙashin kujerar ta ga wayar. Ilin sanda ya faɗi daga kan kujera shine wayar ta shige ƙarƙashin kujera. Screen ɗin wayar ta dinga kallo, ganin ji ne yake kiransa. Ta sa wayar a silence. Ta wuce sama tana riƙe da wayar da duvet. Sau uku yana kiran wayar, ita dai ta ajiye wayar gaban madubi, ta yi kwanciyar ta. Washe gari ta yi da sallah asuba, bayan ta gama azkar ɗinta za ta kwanta. Wayar AJ ya fara vibrating gaban madubinta. Ta dinga kallon wayar, sai kuma ta ƙarasa can tana duba screen ɗin. Ta ga ne still ke kiransa. Ta juya ta koma saman gadon ta yi kwanciyar ta. Wajen ƙarfe 9 na safe ta gama shiri za ta tafi school. Tana tsaye a gaban mirror ɗin ɗakin tana ƙoƙarin ɗaure gashinta. Sai gaji ya sake kiran wayar AJ. Ta dinga kallon wayar babu ko kiftawa.
Sai kuma ta ɗaga wayar ta sa hands free, bata ce komai ba. Daga ɗaya ɓangaren jiya ya ce, "Me yasa baka ɗauka wayar ka, bro? Ko baka fita jiya ba, saboda na ji an yi snow sosai. Ya jikin naka?" Kalisa da ke sauraron sa ta sauke idan ta ce, "Good morning. Ya manta wayarsa ne a nan." Shiru jiya daga ɗayan ɓangaren na kusan sakan 10. Can ya ce, "Halisa." Ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya ƙalau." Ya ce, "A ina ya manta wayar tasa?" Ta ce, "A apartment ɗina." Shiru jiya bai ce komai ba. Bayan wasu 'yan sakanni a hankali ya ce, "Ok, shikenan." Daga haka ya katse wayar. Kalisa ta dinga kallon screen ɗin, sai kuma ta ajiye wayar tana kallon sa. Sai bayan kusan minti 1 ta iya ci gaba da gyaran gashinta. Bayan Kalisa ta gama abin da take, ta saka wayar AJ a jakarta za ta tafi school da shi. In case idan ya je zai amsa a department ɗinta. Bata nuna masa Safiya komai ba da suka haɗa a school, duk da Hassan nan tana cike da haushinta. Safiya na kallon ta ce, "Yanzu dai sai hankalinki ya kwanta. Dan naje na duba na ga Aminu ya cire hoton naku a account ɗinsa. Kowa ya yi masa magana oho. Ni kuma gashi bai min reply ɗin WhatsApp message ɗin da ne masa ba har yanzu." Kalisa ta ce, "To in ba dai shi ma ba shi da lissafi ba, ta yaya zai ɗauki hoto na bai san ni ba, yi posting ɗina a account ɗinsa? Bai ma ɗau matarsa da muhimmanci ba in dai haka ne. Haka ake yi?" Safiya ta ce, "A to, ni ma dai haka naji aka ce yana da mata, amma ban sani ba, ban kuma tabbatar ba." Kalisa ta kalle ta baki buɗe, Safiya ta ce, "Wallahi kuwa, haka naji ana cewa, kuma yana da ciwon zuciya. Ni dai bai mun kama da mai ciwon zuciya ba, kuma ban ma yadda da wannan labarin ba. Kin san ƴan mata na jin haushin sa, saboda sai wanda ya ga dama yake kulawa, shi ya saka aka masa wannan sharin. Amma ki kalli mutum lafiyayye kamar sa, a wani ce ciwon zuciya, gashi da son zuwa club." Kalisa ta ma rasa abin da za ta ce ma Safiya. Kawai ta kau da kai, dan lamarin Sofi ya fara bata tsoro. Yanayin yadda take magana kamar bakinsa da bakinta suka yi magana. Ya gaya mata yana da ciwon zuciya kuma yana da mata. Safiya ta ce, "Ni dai tashi mu je mu ci abinci, yunwa nake ji. Gilan mahaushin an sa shi ya cire hoton ne ya saka yi banza da ni ta WhatsApp. Kuma na kira sa ya ki picking. Dama an yi masa shaidar girman kai. Ba zai wuce housemate ɗinki ya san sa ba, shine ya masa magana ya sauke hoton. Dama ni fa sam gayan bai yi min ba. Ga wani jiji da kai da yake, wai shi dan gidan deputy gwamna. Sai ka ce dan vice president. Deputy gwamnan da ba ma a san da zaman sa ba a Najeriya. Gani yake yafi kowa haka fa. Kina kallon idansa kin san ba zai rasa shaye-shaye ba." Kalisa ta ce, "Amma dai yanzu idan Abdul ya ga hoton nan, me yake tunani, Safiya?" Safiya ta miƙe ta ce, "Waye kuma Abdul? Please mu je mu ga abin da za mu siya mu ci, yunwa nake ji wallahi." Har Kalisa ta bar school ɗin nan bata ga AJ ya zo amsa wayarsa ba. Hakan kuma ya saka ta ji a ranta cewa har yanzu ba shi da lafiya. Mamaki abin ya ba Khalisat ganin har ta dawo school housemate ɗinta bai kira ta ba, ko kuma ya yi mata magana ta WhatsApp. Wayar AJ ma bai sake kira ba. Sai dad ɗinsa da ta ga ya kira waya har sau biyu. Da daddare ta ji zuciyarta ya kasa dorewa, kawai ta yi ma housemate ɗinta magana ta WhatsApp. Ta gaishe sa, sannan ta tambaye sa ya jikin cousin ɗinsa. Bayan kusan mintuna 15 ya mata reply da alhamdulillah, daga nan kuma bai sake cewa komai ba. Sai ta ji bata ji daɗi ba. Haka nan ta ajiye wayar ta kawai ta kwanta, tana jin wani iri a zuciyarta. Bayan kwana 2 Khalisat da Safiya suna zaune a wajen department ɗinsu. Khalisat na yi mata explaining ɗin wani course ɗinsu da ta ce bata gane ba. Murya can ƙasa ta ji Safiya na cewa, "Jigan talallan Aiman ɗin can yana tahowa gurinmu. Kar ki ɗago kanki." Khalisat bata ɗago kai ba, ta ci gaba da bayanin da take ma Safiya, har ya iso inda suke zaune. A hankali ya ce, "Good evening, Safiya and Khalisat." Safiya ta washe baki ta ce, "Hi Aiman, ya kake, ya kwana biyu?" Ya ce, "Lafiya lau, ya karatu?" Safiya na washe haƙora ta ce, "Alhamdulillah. Tara nan mu sake haɗuwa ba sai yau." Yana kallon Kalisa ta ce, "Good evening, Kalisa." Ba tare da Kalisa ta kalle sa ba, fuskar ta babu fara'a ta ce, "Okay." Ya kalli Safiya ya ce, "Na kama kawar take a fusace take." Safiya ta dariyar da iyakar ta kan fuskar ta ce, "Ai bata ji daɗin abin da kai mata bane. Duk da na fahimtar da ita ba da wata manufa kai hakan ba, kuma ta fahimta. Ita tsoronta ma kar matarka ta ga hoton." Yana kallon Safiya ya ce, "Ke kika mun auren?" Safiya ta dariya ta ce, "To ai kaga za a sa muku ido, kuma shi ya saka ta damu." Ya ce, "Okay. Ina san haka ne ai da ba zan sauke hoton ba. Don wani gayi da yake ji da kansa ina jin saurayinta ne. Ya same ni ya mun magana game da shi. Ya sanin na san sa a ƙasar nan amma ba mu taɓa yi wa juna magana ba. Da na sani da ban cire hoton ba in ga abin da zai yi." Safiya ta kwantar da murya ta ce, "Kaga Aiman, Kalisa tun mata aure ce, babu wani ɓoye-ɓoye." Aiman ya wani murmushi ba tare da ya bari Safiya ta ci gaba ba ya ce, "Ban yadda ba. Shi wanda ya mun magana in cire hoton zan nuna masa ba auren ta yi ba ai." Kalisa ta ɗaga kai fuskar ta ɗora ta ce, "Please ka goge hoton nan daga wayar Kamala. Dan ban san ka ba, ban haɗa komai da kai ba. Ban ga kuma dalilin da za ka yi posting ɗina ba.
Ba wani mai hankali da zai haka. Please ka goge hotuna daga waya, kamata aure ce ni. Tana kaiwa nan ta tura masa Safiya laptop ɗinta, ta miƙe ta fige handbag ɗinta, ta bar wajen. Ko waigawa ba ta yi ba. Aiman bi ta da kallo yana ɗan murmushi. Safiya ta yi tagumi, don har ta gaji da ce ma Kalisa ta koyi siyasa da iya zaman duniya. Da faran faran ya kamata ta samu sarbi lafiya da Aiman, amma ba abin da ta yi ba. Aiman ya gyaɗa kai ya ce, "Well, magani." Safiya ta kalle sa ta ce, "Ka san tana da aljanu ne fa Aiman, kuma abin har ya taɓa kwakwalwarta. Da sauƙi ma da basu tashi a nan ba. Don wallahi duka take yi, kuma in ta fara falfala gudu da kyar ake kamo ta. Shi yasa kullum za ka ganta babu fara'a. Ni kaɗai nake iya zama da ita wallahi. Wanda kuma yasa ka cire hoton ba saurayinta ba ne, ka yadda da ni." Aiman ya wani murmushi ya ce, "Ni ma su gare ni, kin ga daidai kenan." Daga haka ya juya ya bar wajen. Safiya ta ƙara rabka wani tagumi. Khalisat na isa gida wajen ƙarfe 5 za ta buɗe ƙofa, ta ji ƙofa a buɗe. Ta kalli parking space ta ga babu mota a nan. Tura ƙofar ta yi a hankali ta shiga falon. Zaune ta gansa ya kunna TV yana kallon ƙwallo. Ko juyawa bai yi ba har ta ƙarasa cikin falon tana kallon sa. Ya miƙe ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ba ni wayata." Ta ce, "Ya jikin?" Sai ya sane ya kalle ta ya ce, "Na ce miki bani da lafiya ne?" Ta ce, "A'a. Kawai na gani idan baka da lafiya surutun da ba a ganewa kake yi a bacci." Tana murmushi da ƙare maganar tana kallon sa. Kalisa ta bisa da kallon gefen ido ganin ya nufi ƙofa, sai kuma ta juya tana kallon sa. Fita ta ga zai daga falon da sauri ta ce, "Ka jira in ɗauko maka wayar, yana sama." Tuni ya fice daga falon ba tare da ya kalle ta ba. Ta fi minti 2 tsaye tana kallon ƙofar da mamaki. Hakan yana nufin ya jawo shin abin da ta faɗa kenan? To ai ita ba da wata manufa ta faɗa hakan ba. Tana ta tsaye a falon cike da mamaki, can dai ta taɓe baki ta ƙarasa ta zauna akan kujera. Ta buɗe handbag ɗinta ta ciro wayarta. Tana duba PDF da aka yi mata sending a school na wani course ɗinsu. Bayan wani ɗan lokaci ta miƙe ta tafi sama don ta yi sallah ta canza kayan jikinta, sannan ta dawo downstairs ta girka abin da za ta ci. Khalisat bata sauko downstairs ɗin ba sai kusan ƙarfe 5:30 na yamma. Don tana sallah bacci ya ɗauke ta saboda sanyin garin. Tana gyara hular kanta bayan ta sauko ƙasa za ta shiga kicin. Ta ji an yi knocking ƙofar falon. At the same time kuma aka murɗa ƙofar. Juya ta da sauri bayan ta fahimci ashe a buɗe aka bar ƙofar bayan AJ ya fita ɗazu. Kallonsa da dinga yi babu ko kiftawa kuma ko ƙoƙarin motsi bata yi inda take tsaye ba. Tsabar yadda ta tsorata. Ya kullo ƙofar yana tsaye daga nan bakin ƙofar. Yana kallon ta yana murmushi. A hankali ya ce, "Good evening, Khalisat." Khalisat ta sauke idonta gabanta na wani mugun faɗuwa. Tunanin ta ya bata kar ta yi masa rashin kunya ko ta ci gaba da yi masa abin da take masa. Can dai ta kalle sa a hankali ta yi ƙasa da muryarta ta ce, "Ya za ka shigo min gida haka ba sallama?" Ya ɗan yi murmushi yana sauke hular jacket ɗin jikinsa ya ce, "Saboda kin ba ƙofa a buɗe." Cikin kwantar da murya ta ce, "Amma hakan shine baka damar da zaka shigo?" Ya ɗaga hannu sama ya ce, "Ki haƙuri, na yi laifi. Kyakkyawar Khalisat." Zauna ta akan kujera ba ta sake cewa komai ba. Faɗuwar gaban ta ya tsananta. Ina bin apartment ɗin da kallo ya ce, "Kai, apartment ɗin yayi kyau. Zaman haɗaka kuke ko ke kaɗai ce a da apartment ɗin nan?" Ba tare ta kalle sa ba hankali ta ce, "Zaman haɗaka muke." Ya ƙaraso cikin falon, ta yi masa kallon gefen ido gaban tana faɗuwa sosai. Zaunawa a gefen ta yana kallon ta ya ce, "Ki haƙuri, na zo ba tare da na sanar ba. Ban yi tunanin kina da fahimta haka ba. Na zo gidanki ba tare da izinin ki ba kuma baki fushi ba. Na kuma shigo ba tare da sallama ba, still kuma baki tada hankalinki ba." Kalisa ta murmushin ƙarfin hali ta ce, "Ba komai. Ta yaya kai ka san apartment ɗin nawa?" Yana gyara zama yana wani murmushi ya ce, "Gane apartment ɗinki har wani wahala zai yi min a Baltimore? Ni da na damu da ke?" Khalisat ta yi shiru ba ta ce komai ba. Ta san babu tantama bayan ta fito daga school ɗazu ta hau lift shine ya biyo ta ba tare da ta sani ba. Bin falon ya dinga yi da kallo ya ce, "Amma maganar gaskiya apartment ɗin nan naki ya burge ni. Yana da kyau kuma gashi babba. Ku da Safiya kuke sharing?" Ta girgiza masa kai. Can ƙasan zuciyarta kuma tunanin matakin da za ta ɗauka take yi. Yana kallon sauran gashinta da basu gama shiga cikin hular kanta ba, tunda tana cikin saka hulan ya shigo falon. Ya kai hannu zai taɓa gashin da mamaki ya ce, "Duk wannan gashin ki ne?" Da sauri ta matsa gefe ta ce, "A'a, ba zan lamunci wannan ba." Ya buɗe ido ya ce, "Ya haƙuri dear, kina da kyakkyawan baƙin gashi." Ita ne bata ce komai ba. Yana kallon ta yana magana a hankali ya ce, "Ba ni labarin ki, Khalisat." Ta kirkirar murmushi ta ce, "Kaga yanzu fita zan yi, zan tafi supermarket in yi shopping. Kuma dare ya fara yi." Yayi yar dariya yana kallon ta da kyau ya ce, "Duk salon korana ne wannan dear?" Ta ce, "A'a, ko ɗaya. Inda zan kore ka ai kana shigowa zan ce ka fita min daga gida. Kawai zan je in yi sayayya ne yanzu, don gobe ba da wuri zan dawo daga school ba."
A hankali ya ce, "Alright, ki shirya sai mu je shopping ɗin." Ta yi ƙarfin halin miƙewa tsaye, sai ta ce, "Amma dan Allah kar ka biyo ni sama, ka jira in sauko." Yi wani murmushi ya ce, "Baki da matsala, my dear." Bata sake cewa komai ba ta nufi stairs, har sannan gaban na faɗuwa sosai. Ga wani takaici da take ji a ranta. Don wata ‘yar doguwar riga ce kawai a jikinta, wanda bata wani rufe mata jiki sosai ba. A haka dai ta wara sama yana binta da kallo. Tana shiga ɗakin da ta kulle ɗakin da mukulli, hawaye ya cika idanta. Ta tafi ta ɗauki wayarta da sauri. Nan ba wasu mai ɗin da ta yi dialing, bayan wasu 'yan sakanni ya fara ringing, amma har ya katse bai ɗaga ba. Zauna ta yi a gefen gado tana goge hawayen da yake sauka a idanta, tana tunanin yadda za ta yi. Ba ta sake dialing number housemate ɗinta ba, instead ta yi dialing number AJ. A cikin ɗaya daga cikin jakunkunan da take fita school, ta ji vibration ɗin wayar tasa. Ajiye wayar ta ta ɗora kanta akan fulo ta fashe da kukan takaici. Bayan wasu 'yan mintuna ta miƙe tana goge hawayen da yake tsaya mata. Ta ɗau handbag ɗinta da wayar AJ ke ciki, ta ciro wayar tana dubawa. Ta ga ta ma kusa mutuwa. Cikin jakar da ta dawo da shi daga school ta saka wayar, sannan ta ɗauna ta wayar ta yi ordering Uber. Ta saka ta wayar ma a cikin jakar, ta canza kayan jikinta sannan ta saka hijab. Ta fito daga ɗakin ta kulle, ta sauka downstairs. Yana tsaye a falon, hannunsa riƙe da lemon gwangwani da ya shiga kicin ɗinta ya ɗauko a fridge yana sha. Ya bi ta da kallo ya ce, "Kai, ana sanyi fa a garin nan, ina jacket ɗinki?" Ba tare da kalle shi ba ta ce, "Ba komai." Ya ce, "Okay, shi ke mu tafi?" Ta ce, "A'a, zan ɗanyi abu a kicin in fito tukunna." Ya ce, "Okay, yi ki gama." Kicin ɗin da ta nufa, ya bi ta da kallo har ta shiga ciki. Kulle ƙofar ta ta tsaya a ciki tana jiran Uber ɗinta. At the same time zuciya tana ta farfasa tana goge hawayen takaicin da ke sauka a idanta. Bayan wani ɗan lokaci ta fito daga kicin ɗin ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Na gama." Miƙewa yana gyara jacket ɗinsa ya ce, "Kin yi kyau, dear. Ko dai in baki jacket ɗina ne? Ana sanyi sosai fa." Ta ce, "Kar ka damu." Daga haka ta nufi ƙofa ta fita. Shi ma ya fito sannan ya kulle ƙofar da mukulli. Motarsa da ya fakin yana fa yana nuna mata, ya ce, "Ga mota ta nan." Ta kalle sa ta ce, "Ga Uber da ne oda can." Ya juya ya kalle ta ce, "Me yasa? Ki cancelling order ɗin, da mota na zo ai." Ta ce, "A'a, ba zan yi cancelling ba." Ba da sake sauraron sa ba ta nufi Uber ɗin ba tare da ta kalle shi ba. Ya bi ta da kallo cike da mamaki. Dariya ya ce, "What? Like seriously? Wannan yarinyar ni ta yi wa wayo?" Jingina da mota sai rufe baki yana murmushi yana kallon ta yana gyaɗa kai har ta shiga Uber ɗin. Wato shi za ta yi ma wayo? Gaskiya tana da wayo. Gyaɗa kai ya shiga motarsa ya tada sannan ya bi bayan Uber ɗin da ta shiga. Kalisan na lura da yadda ya bi Uber ɗin da ta shiga a baya. Sai kusan ƙarfe 7 ta isa gida. Ta buɗe Uber ɗin ta sauka, ta nufi cikin gidan da sauri. Sai ga shi ma ya yi fakin ko kashe motar bai yi ba. Ya sauka ya bi ta yana kiranta, amma tuni ta shiga gidan zuciyarta na bugawa. Hakan ya saka ya tsaya ya bi ta da kallo. Hassan yana murmushi yana gyaɗa kai. Sai dai ya ƙare ma babban gidan kallo sannan ya juya ya koma motarsa. Kalisa tana harɗewa ta isa ƙofar shiga gidan, tana jin gabanta na faɗuwa sosai, dan gani take yi kamar ya biyo ta a cikin gidan. Tunda ba juyawa ta yi ba balle ta gani. Bubbuga babban ƙofar falon ta dinga yi hawaye cike da idanta, amma shiru ba a buɗe ba. Sai ya sannan ta lura da madannin ƙararrawar gidan, ta danna da sauri hannunta na rawa. So uku tana danna bell ɗin kafin aka buɗe ƙofar bayan kusan minti 5. Ta fashe masa da matsanancin kuka tana kallon sa. Da mamaki yake kallon ta daga sama haka sai ya ce, "Me faru?" Ta ki ce masa komai tana rusa masa kuka. Bai san sanda ya daka mata wata shege tsawa ya ce, "Ba kya magana ne? Ki ga me faru?" Cikin kuka ta ce, "Biyo ne apartment ɗina." Ya buɗe ido sosai ya ce, "Waye?" Ta ce, "Wannan mutumin nan." Da mamaki yake kallon ta babu ko kiftawa ya ce, "Apartment ɗinki?" Ta gida masa kai hawaye na zuba a idanta. Ta ce, "Ya biyo ni hannan gidan ma a cikin motarsa." Ya ce, "Nan gidan?" Ta ce, "Eh, ina waje ban san ko ya shigo ba ma." Ya cire takalmin kafa sai ya saka wasu da ke bakin ƙofar sannan ya fito daga falon. Ta bisa da kallo tana goge hawayen idanta. Ta jingina da bango. AJ na fita can waje ya dinga bin layin nasa da kallo don babu alama ko mota ɗaya a waje sannan kuma babu kowa. Saboda ana sanyi sosai kuma gari ya yi duhu. Ya juya ya koma cikin gida. Har ya iso entrance ɗin shiga falon, kallonsa da ke yi, ya haɗe ya ce, "Shiga ciki." A hankali ta juya ta shiga cikin falon, ta cire takalma da ta ƙarasa ciki. Ta zauna akan kujera. Hassan nan gabanta bai daina faɗuwa ba. Shi dai AJ na tsaye a bakin ƙofar falon, gaba ɗaya mamakin Aiman ya gama cika sa. Har ya fara tunanin irin matakin da zai ɗauka a kansa. Lokaci lokaci Kalisa take kallon sa. Bayan wasu mintuna ya ƙaraso cikin falon yana kallon ta, fuska a ɗaure ya ce, "Ta yaya san apartment ɗinki har ya je?" Muryar tana rawa ta ce, "Ni ma wallahi ban sani ba." Ya wani haɗe ya ce, "Ke, karki kuskure ki min kuka ana. Karki ɗaga min hankali da wannan shashashan kukan naki." Ita dai bata ce komai ba, ya ce, "Da ya je apartment ɗin naki sai aka yi yaya?" A hankali ta ce, "Ni na manta ne ban kulle ƙofar ba da ka tafi ɗazu.
Kawai da ya knocking so ɗaya shine ya buɗe ƙofar ya shigo, da ya ji sa a buɗe. Kuma na gaya masa fita zan yi shopping, ya ce ko zai kai ni. Bayan mun fito sai na ki shiga motarsa, dama na yi ordering Uber. Shine ya biyo bayan motar da na shiga har muka zo gidan nan. Eje ya ce, da ya je apartment ɗin naki, tunanin ki bai gaya mai kira masa 'yan sanda ba a take? Ni na saboda rashin kunya ba cewa kika za ki kira min 911 ba? A hankali ta ce, to ba wai na sama ba, kuma ai mantawa ne da 'yan sandan, na shiga ruɗani. Jinginar da kanta ta yi jikin kujera, ba ta sake cewa komai ba, saboda gaba ɗaya a gajiye take. A hankali ta jawo handbag ɗinta ta buɗe, ta ciro wayarsa ta miƙa masa tana kallon sa. Daga direction ɗin da yake kallo daban yana nazari. Ajiye wayar ta yi a gefenta, bayan wani ɗan lokaci ya juya yana kallon ta a taƙaice ya ce, tafi sama. Ta ɗan buɗe ido tana kallon sa ta ce, upstairs? Ya mata wani kallo ce, gidan zaki koma ya je ya same ki a can? A hankali ta ce, a'a, ai na ta za mu koma gidan ne tare. Ya ce, sai ki zo ki ɗauke ni mu tafi. Daga haka yi nufi stairs. Ta wani bisa da kallo. Shi dai komai masifa. Sai kuma ta zumburo baki ta kawo da kai. Har bayan awa ɗaya Khalisat bata ga ya sauko downstairs ba. Ta yi ta zama a falo har ta gaji. Gashi bata yi sallah ba, bata ji alamar da akwai ma'aikata ko ɗaya a gidan ba, saboda ko ina shiru. Jinginar da kanta ta da kujera don ta gaji, ga wani ciwon da kanta yake mata, kuma ga yunwa da take ji. Ta limshe ido tana zaune, a haka bacci ya ɗauke ta. Cikin baccin ta ji muryarsa, ta buɗe ido da sauri ta gyara zama. Yana kallon ta ce, "Oh, baki tafi saman ba?" Ta ɗire ta ce, "To ni na san inda zan je a saman." Ya ce, "Baki san inda je ya saba ajiye ki ba?" In cewa komai ta yi, bayan wasu 'yan sakani ta ɗaga kai ta kalle sa, ta ga hararar ta yake. Ta miƙe ta ɗau handbag ɗinta, ta bi masa wayarsa akan kujera. Juyawa ya koma sama, ta bi bayansa tana tafiya a hankali. Tsaye ta gansa a corridor, fuskarsa babu yabo babu fallasa. So ɗaya ta kalle sa, har za ta tafi ɗakin da ta taɓa zama a gidan, sai kuma ta saci kallonsa ta ce, "Ina zan je?" Ya ce, "Ban sani ba." Juya ta ɗau hanyar ɓangaren sa, ya buɗe baki da mamaki yana kallon ta ce, "Ke?" Kasa daurewa ta har sai da ta yi dariya, dan ba ƙaramin dariya abin ya bata ba. Ta riƙe ta ce, "To ba ka ce inda housemate ɗina ya ajiye ni ba? Ai can zan je." Shi tsaban mamaki ma rasa abin da zai ce mata yi. Can ya ce, "To tafi ki ga ikon Allah." Ta wani kalle sa ta juya ta nufi ɗakin da ta zauna sanda take exam. Tana shiga ɗakin ta kulle ƙofar. Ɗakin a gyare yake tsaf, amma kana gani ka san an daɗe ba zauna a ciki ba. So sai ɗakin yayi sanyi kamar ƙanƙara. Ta kaɗe gefen gadon sannan ta zauna ta takure waje ɗaya. Bayan wani ɗan lokaci ta miƙe da sauri bayan ta tuna ba ta yi sallah ba. Ta shiga ban ɗaki ta ɗoro alwala ta fito. Heater ɗin ɗakin ta kunna amma ya ƙi. A hankali ta da sallah. Bayan ta yi da tana zaune a saman dadduma ta ji knocking a ƙofar ɗakin. Tana ta kallon ƙofar sai kuma ta miƙe ta tafi ta buɗe ƙofar. Tana kallon sa. A taƙaice ce ma'aikatan gidan ba su dawo ba. Saboda haka zaki iya zuwa kicin ki samo kanki abin da zaki ci. Wannan shine kawai taimakon da zan iya miki. Daga haka ya juya ya bar bakin ƙofar. Ta bisa da kallo. Sai kuma ta kulle ƙofar ta koma ta zauna ta takure waje ɗaya. Dan sanyi take ji sosai. Gashi bata zo da jacket ba. Duk da yunwan da take ji ta gwammace ta haƙura dan ba za ta iya zuwa kicin ba. Hatta ga gari ya waye a san yadda za a yi da Ayman ta koma gidanta. Amma duk da haka ita dai ta tsorata da wannan apartment ɗin ita kaɗai a cikinsa. Miƙewa ta ta kwanta a saman gadon bayan ta kakkaɓe, ta lulluɓa da ɗaya bedsheet ɗin dan biyu ne a kai. Amma duk da haka sanyi ta dinga ji kamar bata rufa ba. A haka bacci ya ɗauke ta. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 42. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.